أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da sabon raddi zuwa ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, sakamakon maganganu da ya yi wadda an yi masa shigen irin waɗannan maganganu bai ji daɗi ba, amma shi kuma ba tare da ya yi la'akari da cewa irin waɗannan maganganu baya jin daɗinsu ba, kawai sai ya lafto shigen irin waɗannan maganganu a kanmu, wadda muka kira wannan raddi da za mu yi gare shi da suna wanzami bai son jarfa. Akwai bukatan ku ji irin maganganun da ya yi a kanmu kafin daga baya mu sako masa ku ji irin maganganun da aka yi a kansu wadda bai ji daɗi ba. Malamin ya buɗe baki ne yana ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ai mu alƙur'aninmu da nasu daban, Allahnmu da nasu daban, annabinmu da nasu daban, Buharinmu da nasu daban. Kai ya nuna cewa ma da mu da su fa babu gurin da muka haɗu, kamar yadda za mu ji ya ce.
Wanda ba a sa su cikin Ahlus sunna su kaɗai ne 'yan shi'a, domin su ne masu kafurta sahabbai, amma 'yan ɗariƙa ba su kafurtawa sahabbai, da haka suna zauren Ahlus sunna, ana sa su a babban zaure nawa na Ahlus sunna. Idan aka tashi aka ce a dunkule ana maganan Ahlus sunna, za a ɗebo har da su, sai dai gaba a je a tantance. An gane magana? Amma za a fara ɗebowa har da su. Dalili, mun yadda da Ƙur'ani sun yadda da shi, mun yadda da Bukhari sun yadda da shi, mun yadda da Muslim sun yadda da shi, mun yadda da Muwaɗɗa sun yadda da shi. Su kuma 'yan shi'a ƙur'anin su daban, namu daban, Allahn su daban, namu daban, annabin su daban, namu daban. Muna ganewa? Bukarin su daban, namu daban. Su fa 'yan shi'a ba ta inda muka haɗu, ko ba haka ba?
To tunda kana ganin kai musulmi ne kuma kace komi namu daban da naka, me kenan kake nufi? Kana nufin cewa mu ba musulmi ba ne, domin kuwa ƙur'aninmu daban da naka, Allahnmu daban da naka, annabinmu daban da naka, Bukharinmu daban da naka. Kace ma babu gun da aka haɗu tsakanin ahalin sunna da shi'a. To in haka ne, me kake nufi? Kana nufin mu kafirai ne, musamman ma in mun yi la'akari da maganganun da kai ta yin su a baya, wadda ka sarraha ka sha cewa ba za ka bi ɗan shi'a sallah ba, domin a wurinka shi ba musulmi ba ne. To kana ganin wasu ba musulmi ba, kwatsam kai ma sai aka samu wasu daga cikin al'umman musulmi waɗanda suke da'awan bin sunna, su ma sai suka fito suka nuna cewa ku ba musulmai ba ne. Amma da aka faɗi haka, maimakon ka shanye kamar yadda mu muke shanyewa, sai ka gaza shanyewa, sai ka fito kana ƙorafi kamar yadda za mu ji.
Ɗazu nake sauraron yaron na, an turo min bidiyon shi, ya kafe hoto na, ya ɗauko ta magana tawa ya yanko, yana maganganu. Daga ciki ya ce duk ɗan izala gaba ɗaya kafirai ne. Babba gaba ɗaya kafirai ne. Wannan kalman kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ai wane mutum, ka duba ka ji yanzu ya ba kai da musuluncin yan izala.
To wannan shine Hausawa ke cewa wanzami bai son jarfa. Har kake tambayansa yaya zai yi da musuluncin ɗan izala. Musuluncin ɗan izala har ya kai musuluncin ɗan shi'a? Yaushe izalar aka same ta? Shekaru 50 da suka wuce? Shi'a kuma fa tun zamanin sahabbai. Shi yasa Zaka ga hatta marigayi Albani Zaria yana nuna cewa me? Yana nuna cewa a cikin sahabban Annabi akwai fa 'yan Shi'a, kamar yadda za mu je.
In aka ce wani ɗan Shi'a ne, sai a ce wacce shi'ar? Sai a ce wani ɗan shi'ar Aliyu ne. Kamar wa? Kamar Ibnu Abbas. Wani ɗan Shi'a ne, shi'ar wa? Sai a ce shi'ar Muawiya. Kamar wa? Kamar Amr ibn al-As. A to yanzu ashe in baka san tarihi ba kai rugurugu da Shi'a, ka rusa Aliyu kenan, ka rusa Ibnu Abbas, ka rusa Ammar, ka rusa Abu Zarri, sahabbai da tabi'ai da suka goyi bayan Sayyidina Ali duk ka rushe su.
To duk da a cikin sahabban Annabi akwai 'yan Shi'a, amma ka fito kai waɗannan maganganu akan 'yan Shi'a, sai kuma ya zamo yanzu kana mamaki an zo an muku shigen irin waɗannan maganganu. Ko ka manta ne da cewa kamata dinu tudanu? Abin da kuka yi ne yanzu ake muku, kuma gara mu ma don ka kafurta mu dama kai baka cikinmu. To amma fa kai waɗanda suke da'awan sunnanci ne suke kafurta ku. Kuna da'awan sunnancin, su ma suna da'awan sunnancin, suke kiran ku da kafirai ko mushrikai ko abin da ya kama da wannan. Yana da kyau ka sani duk zafin kanka a wannan zamani akwai wadda kuke kira da mujaddidi, wato shine a Sheikh Nasiruddin Albani. Ba Albani Zaria ba, ainihin Albani. To wannan ainihin Albani din wadda kuke kiran shi da mujaddidi ya gagara fitowa ya kafurta Shi'a, kamar yadda za mu ji.
أنا أقول شيء قد يكون غريبا. أنا لا أتجرأ على القول بتكفير الشيعة أو من يسمونهم بالرافضة.
Kun ji abin da yake cewa. Ya ce ba ni da wannan tsaunin idon da zan kafurta 'yan Shi'a waɗanda ake kiransu Rafidawa. Ya ce ba na da wannan tsaurin idon da zan kafurta su. To amma kai da iliminka bai kai cikin cokali ba, kai kana ganin ya kamata ka kafurta mu, kai kana ganin ya kamata ka ci mutuncinmu, ka zage mu ba tare da ka karanta tarihinmu ba. In ma ka karanta tarihinmu a wurin waɗanda suke zagi ko sukanmu, ba a wurin waɗanda suke iya mana adalci ba. Kai kana ta mamaki ga wani ya zo ya kafurta 'yan Izala, to amma kai kuma kana kafurta waɗanda tun zamanin Annabi suke nan har zuwa yanzu. So yana da kyau ka ji tsoron Allah, ka sani cewa kamata dinu tudanu, kuma kamar yadda ka shuka to haka za ka girbe. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.